'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau na shigo gonar ɗoɗɗoya ko tsiron ɗaɗɗoya. Ɗaɗɗoya ita ake kira basil, dube ta gani. Gonar ɗaɗɗoya wato basil leaves. Basil leaves shine Raihana albustani. Wannan wadda aka shuka ce a wannan gona ta Salihan Nur. Ga ƙanshi, ga daɗi, ƙanshinta ya kai a ce kamar ƙanshin kanumfari. To yau zan sha karatu akan basil leaf, basil leaf wato ɗaɗɗoya. Ɗan uwa, saurare ni kaɗan.
Yi searching ɗinmu a YouTube channel, ka sa Salihan Nur TV domin samun sababbin lakcocinmu, sai ka danna subscribe. Idan kana so lakcocinmu su faɗo kan wayarka, to danna ƙararrawa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a kan YouTube channel Salihan Nur TV.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan tsiro da ake gani na riƙe shi gashi. Gashi da kyau har da ma furensa. Gashi nan, wanda suka san shi sun san shi, wanda ba su san shi ba ina neman Allah ya sa su san shi. Shi wannan tsiro Larabawa sun kirara shi, wato akwai daga cikin sunayen da suka bashi kamar Raihanul Huluwi, kamar Raihanul Kafur, kamar Raihanun Na'ana'i, kamar Raihanul Barri, kamar Raihanul Sulaimani, kamar Raihanul Girfa, kamar Raihanul Laimoni, kamar Raihanul Azurak. To yau na zo Raihanul Bustani. Raihanul Bustani. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatu wan nakhlu dhatal akmam wal habbu zul asfi war raihan, wal habbu zul asfi war raihan, huwa raihan, wal habbu zul asfi war raihan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Dan uwa, wannan tsiro na raihan, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ikonsa da gwanintarsa da buwayarsa da hikimarsa da luɗufinsa na bawa al'umma kariya, lafiya da makamantansu. Kamar yadda na ce ina da daɗin ƙanshi, da shi ake kori ma, wasu da shi suke kori. Sannan abin mamaki, wato ajiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi suna da yawa. Wato a cikinsa akwai vitamin A, akwai vitamin K, akwai vitamin C, akwai magnesium, akwai potassium, akwai iron, akwai ainihin calcium, akwai folic acid. Waɗannan abubuwa, ɗan uwa, wallahi yana da matuƙar amfani. Kai, bari in fara tafiya wajen dattijai tsofaffi, don Allah a samun musu wannan ganye, a kirɓa musu shi, a ɗan haɗa da ‘yar citta kaɗan da kanumfari, a dinga ba su dangane da ciwon gaɓoɓi kamar shan shayi. Ina gyara bone, ƙashi, wato masu irin rheumatism, masu irin arthritis, masu irin gout, masu irin ainihin wanda suka ci nama shine gout ɗin, masu osteoarthritis, dukkaninsu za su iya samun kiwo. Har ma wani ya ce min, dan Allah malam, backbone ɗinsa, wato ƙashin gadon bayansa, ina ba da pains.
Sunana Hamis Nura Salihan Nur, ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfanin Salihan Nur. Abubuwan da cibiyar Salihan Nur take gabatarwa: sanin manyan itatuwa da ƙananan tsirrai da ayyukansu, rubuta littattafa akan kiwon lafiya, duba marasa lafiya da ba su magani. Masu amfani A jikin ɗan adam, duba masu taɓin hankali da shafar aljani ko sihiri, kasuwancin 'ya'yan itatuwa da ake sarrafa magunguna da.
Ya za a samu waraka? Ga shayin na'ana wacce Allah ya ce war raihan wal habbuzul asfi war raihan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Da wace ni'ima ce ta Ubangiji za ku karyata? Kai wallahi ina tabbatar muku wannan sirrin gonar da na zo shuka ta ne kawai dan na yi wannan bayanai a kai. Allah subhanahu wa ta'ala bai yi ta da wasa ba. Akwai yanzu mai shuga, ganyen nan kawai za a dinga ɗiba ganyen ana bawa mai shuga in yana sha. Kai da za ka haɗa ta da wannan bitalif ɗin da wannan ganyen na raihan rihan kana sha, in ka sha babban cibi to za ka dinga cin madaidaicin sukari a ranar. A ce da safe kana tashi ka sha babban cokali, to insha Allahu za ka iya shan wato madaidaicin shuga a ranar ba tare da ya cutar da kai ba. Ina maganin shuga, banda alamil mafsal, aromatism, su arthritis, kai jifa har yana hana numuwul bacteria, shine haɓaka na ƙwayoyin cututtukan bacteria a cikin jiki. Kenan waɗanda aka yi wa chemotherapy masu ciwon daji, chemotherapy, maza maza ka dinga shan shayin wannan abar, in Allah ya yarda zai baka sassauci da gudunmawa. Ɗan uwa, kana dai sauraron Nura Salihu Adam wanda ake laƙabi da Salihan Nur a gonarsa ta Salihan Nur Garden, wacce na zo fage na wato ɗaɗɗoya wacce ake kiranta basil leaf, wato bishiyar ainihin kori mai kyau. Ɗan uwa, ita wannan bishiya irin abubuwan take akwai nobatil kalf, shine heart attack. Idan mai heart attack ya zo ina amfani da wannan, to insha Allahu zai samu sassaucin sauƙi. A shayi ake sha, musamman ma kaɗan sa ɗan lemon tsami kana matsawa kana shan ganyenta a shayi. Kuma abun mamaki, su dai mai heart attack ɗin nan, wato mafi ƙarfi irtifa'ur ragad shine high BP, tana sauke high BP idan za a dinga shanta gwargwado a shayi. Ita dai wannan da kuke gani shayinta kawai, amma raihanatul bustani wadda ake shuka ta ana nan ana sai da ita. Sannan nazalatul burdi, saukar yoyon hanci, ina masu asama, ina masu tsoron corona corona, to dan uwa ga wacce za ta baka kariya da gudunmawa wajen tsaida yoyon hanci, tsaida atishawa, tsaida tari, tsaida riƙewar numfashi. Ka sha sinadarin ganyen wannan abar da ake kiranta ɗaɗɗoya, wadda bature ya kirawo ta basil leaf, shi kuma Laraba sai kiranta rihan, kamar yadda Allah ya faɗe ta ainihin raihan tana daga ciki, don su nau'in suna da yawa. Haka kuma ɗan uwa, wato la ilaha illallah.
Yi searching ɗinmu a YouTube channel ka sa Salihan Nur TV domin samun sababbin lakcocinmu, sai ka danna subscribe. Idan kana so lakcocinmu su faɗo kan wayarka, to danna ƙararrawa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a kan YouTube channel Salihan Nur TV.
Akwai amaradu shehuha, yan gerontologist, wato masana abin da ke attacking ɗin gangar jikin ɗan adam ya zama tsoho. To ita idan ana shanta, to insha Allahu tana dakatar da lalacewar gangar jiki, musamman idan an tsufa. A dinga shanta a shayi. Akwai bayanai da yawa, akwai bayanai da yawa wanda ainihin nasarorin da suke cikin wannan tsiro ina da yawa. Daga ƙarshe zan ce anti-cholesterol ne, bad cholesterol. Shayinta ina narkar da mummunan kitse a cikin jini, mummunan kitse a zuciya, mummunan kitse a cikin hanta, mummunan kitse a cikin ƙwaƙwalwa, mummunan kitse a cikin tumbi, mummunan kitse. Kai wannan anti-cholesterol ne, don akwai abin da ake kira wata halitta fat drofil, ƙiɗirati duhuni. Fat drofil halitta ce wacce take narkar da mai a cikin jikin ɗan adam. Wannan aya ce, inna fi zalika La'aya, inna fi zalika la'aya, wa fil ardi ayatul lil muqinin, wa fi anfusikum afala tubsirun. Nura Salihu Adam a furen wato ganyen ɗaɗɗoya na gona wanda ake shukawa a Raihanul Bustani Basil Leaf. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 080 33765825. Ku yi haƙuri, ko da kun bugo waya ba ku same ni ba, ɗan text message in ana yi to za a samu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu daga Nura Salihu Adam Salihan Nur.
Za ku iya sacin ɗinmu a kafofin yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube channel, Play Store, watakan application, domin ƙulla kasuwancin magungunan da muka haɗa da kanmu. Neme mu a nambar waya kamar haka.